Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Nana da Humaira suke hira, yayin da Nana take ta zuba mata bayanai na irin yadda za ta zauna da mijinta lafiya, tare da kuma wasu kissosi, sannan kuma take ƙara mata sani akan yadda za ta yi salo-salo na kwanciya da mijinta. Ita kuma Humaira gani take yi kamar Nanan ta koyo wasu rashin kunyan ne, har ma takan ce mata a ina ta samo waɗannan abubuwan kuwa, yayin da Nanan ta gaya mata cewar ayi ta shiga makarantar Islamiyya ne, ta yi ƙawaye matan aure a gurinsu take koya, sannan kuma tana dubawa a wayoyi, tana kuma karantawa a littafi. Humairan ta ce yau Nana ta zama malamar 'yan duniya, yayin da Nanan ta ce mata ta ma kira ta da kowane suna ne, saboda ita a yanzu da take jinta sabuwar rayuwa, sabuwar soyayya, sabuwar duniya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
A gwanduna zuciyar Muhibba falkishi ta ringa cika tana batsewa na yadda ta ga Humaira ta fita kyau a cikin les ɗin. Gashi dai komai iri ɗaya suka saka, amma Humairan ta zama tauraruwa, ba wata kuma kwalliya aka yi mata mai yawa ba. Is casual make up, wankan tarwaɗa ce, amma fatar ta sai wani masifar sheƙin kyau take yi. Da yake an yi mata gyaran jiki, kunshinta ya fito ya yi kyautar da shi na jallalle. Ita kuma Hibba fara ce, amma tsabar rashin godiyar Allah sai da ta shafa mai da ta ƙara haske, aka yi mata ƙarin gashi, aka sha over makeup saboda duk tafi kishiya kyau. Timas Glam ta je Fatima Kura da ke Zurat aka yi mata makeup ta uban kuɗaɗe har kamanninta suka ɓuya kamar aljana. Amma ba yabo ba fallasa, ta yi ɗan kyau tunda amarya ce, ba dai ta kama kafar Humairan ba. Abin da ya ƙara mata kishi yanda Kamal ya ringa nan nan da Humairan, ya dai kama hannayensa a lokacin da ake shiga hall ɗin. To amma abin da ta fi lura ya fi karkata ga lamuran Humairan. Bini bini sai ya juya ga Humairan ya yi mata raɗa a kunne, ko ya kalle ta yana murmushi yana kanne mata idanu, sai ta ga kamar da gayya yake mata hakan. Muhibba ta kasa gane lamarin na Allah ne, soyayyar Humaira ta dabanci a zuciyar Kamal. A wajen liƙi ma da suka fito fili suna rawa su ukun, ya fi karkata da yi wa Humaira liƙi. Ran Hibba baki kirin kannewa kawai take dan kar a gane tana cikin wani hali na kishi. Sai da wata ƙawarta Bili ta ringa raɗa mata a kunna akan ta sagiranta kada ta damu da wani abun, komai zai wuce, idan Humaira ta shiga hannun za su ƙwace Kamal ɗin a hannunta. Da yake Bili aminiyarta ce, makira ce mai bata shawarar banza, tana taya ta kishi akan lamarin. Da aka tashi ma sai da ya fara kai Humaira har gidan daɗi, da yake Nana bata zo fatin ba, tana manne da mijinta a gida. Suka dira Humaira a gida, fitowa yayi daga motar ya shigar da ita gida, ya bar Hibba a mota da yake a baya suke. Dama abokinsa ne Jabir da suka kammala karatu tare yana gaban motar suna ta jiran fitowarsa har fin ƙarfe 10 daren. Muhibba ta kule matuƙa kamar ta fashe da kuka take ji, amma sai ta hau addu'a a ranta. Ko da suka je gida ma kulewa ta yi a ɗaki ta ringa kuka, ko neman ta Kamal bai yi ba, hakan ya ƙara ƙona mata rai. Ta ji duk auren ma ya fita a ranta, amma idan ta tuna kullun da za su ita da Bili sai ta ji sassauci a ranta. Shi ko Kamal a daidai lokacin da take can tana ta kuka, a lokacin ma shi yana ɗakin sammanne da waya a kunne yana shan soyayyarsa da amarya Humaira. A ranar da za a kai amare, motoci biyar ne suka jerin gwano a titi. Bayan an ɗauko Hibban aka tafi ɗaukar Humaira domin a tare za a jera tafiyar, duk da Muhibban ita ce a hanya. Da aka ɗauko Humaira.
Kuwa tana motar tsakiya a gaba ta sha lullubinta, sai matar mai unguwa da Nana da kuma maman Nanan da suke a gidan baya. Sai da aka fara kai Muhibban tsalelen gidanta da ya sha fulayoyi a GRA, kana aka wuce don kai Humaira kusa da gidan iyayen mijin nata. A nan gidanta yake da yake dama yanka yayi a jikin gidan nasu ya ja gininsa mai kyau self content daidai na amare. Sai da aka fara shigar ta gidan surukan nata ta gaida su, inna ta shi mata albarka tare da mata nasiha na haƙurin zama da kishiya, duk da ba gurin su ɗaya ba amma ta san dole za a ringa haɗuwa a guri guda kuma za su fuskanci ƙalubalen kishi. Da aka kai ta cikin gidanta sun yi mamakin haɗuwar kyan ɗakunanta wanda ya sha tsadaddun kayan ɗaki daga dadinta, kayan kicin kuwa tamkar a babban shagon da ke a ƙofar Wambai. Abin ba a cewa komai domin kuɗi sun yi aiki a gurin. Gwaggo ta koma gida da tunanin wannan lamari, yau ta ga yadda ake gatanta Humaira, lalle lamarin Allah kenan. Da ta zo da mai unguwa wannan labarin shi ma da ya ji faɗi yake, ƙudurar Allah kenan, yau gashi Humaira ta fi mu gata a duniya, ashe tana da rabon jin daɗi fiye da yadda muke zato. Tabbas a kullum idan na tuna nakan ji farin ciki da annashuwa akan sauyawar rayuwarta. Nakan roƙi Allah kuma akan abin da na yi mata na aurar ta ga marigayi Yusuf, idan har ina da zunubi a ciki da ya yafe min, tunda ni kaina nakan yi wa kaina hisabin rashin kyautatawa ta. Allah dai ya sa mu dace. Gwaggo ta ce da shi amin ya Allah. Ango Kamal gidan Hibba ya fara dira, abokansa suka kai shi can. Kana bayan an yi wasa da dariya da nasihohin da suka yi musu sannan suka ɗunguma da shi gidan Humaira dan can ma su bata haƙƙinta. Duk da a gaban Hibban ya kada baki ya ce su shaida cewar Humaira ita ce uwar gida, Hibban kuma amarya, tunda a shekaru Humaira ce gaba. Shi kam da hakan yayi amfani. Sun tarar da Humaira a can tsakiyar gado lulluɓe da mayafi, har lokacin bata buɗe kanta buga bacci tana ji. Bayan abokai sun ɗan jata da wasa da dariya, an yi raha an yi nasihohi ga ango da amarya, suka yi musu sallama suka tafi. Ya zama mayafin yana faɗin, amarsu ta ango, yau burinmu ya cika, ki taso mu yi sallar godiya ga Ubangiji. Ta kalle shi tana murmushi tana faɗin, to amma idan mun yin ina zaka kwana? Ya ce da ita nan gidan mana tare da mai humi, ke ce fa uwar gida, wannan matsayin na baki shine a gaban kowa, ko iyayena sun san da hakan. Ta hau girgiza kanta tana faɗin, to ni kam na ci girman na bar wa Hibba kwanan yau da gobe, please ka tashi ka je ka kwanar mata, kaga jibi sai ka zo ka kwana a nan, hakan shine adalci. Ya haɗa fuska, ba zan iya ba Humaira, a yau na ci burin na haɗa jikina da naki domin samun kwanciyar hankali na, dan Allah kada ki kawo min cikas, please please mana. Ya haɗe hannayensa alamun begin. Ta ranga girgiza kanta domin tausayin Hibba take ji, ta san a yanzu hakan tana can a wani hali, tunda duk inda amarya take a duk ran da ya zamo daren farkon ta ai za ta so ta yi shi da mijinta, balle ita Hibban da take budurwa, amma ita fa a matsayin bazawara take fa ta taɓa aure. Haɗa rai Humairan ta yi ta yi kicin kicin saboda ya ga da gaske take, ba don komai ba sai don ta ga ta kwatanta adalci tun a farkon tafiyar tasu. Ni kam ko ba za ka tafi gidan Hibba ba to ba za ka kwana a ɗaki na ba. Ya ja tagumi yana marairece murya ya ce, na gano dai Humaira kin daina so na, ni kaɗai nake kiɗana da rawata, amma ki ya kamata ki fi ni ɗokin ganin wannan ranar, ki kuma riƙe mijinki hannu bibbiyu, sai gashi kora ta ma kike yi. Humaira ta ce ba za ka gane abin da nake nufi ba sai a gaba, saboda za a ce mun so kanmu ne, kuma kaga Hibba ce karama, bai kamata mu ki tausaya mata ba, dan Allah diya ka je gunta ko kwana ɗaya ɗaya sai mu yi, kaga gobe sai ka dawo kawai. Da ya ga dai da gasken take sai ya miƙe yana faɗin, to ai shikenan bari na je din, amma ki sani wallahi ba a san raina ba sai dan bin umarnin ki kawai. Ya janyo ledar da ya shigo da ita ta kaji yana faɗin, sako ki ci kada ki kwana da yunwa. Ta ce da shi kai dai je ka kawai zan ci ai. Ya fice ransa na masa ƙuna, sallar ma da yi niyyar su yi bai tsaya ba sai ya dawo goben saboda sa yi, tunda yau dai daren amarcin na Hibba ne. Ita ko Hibba ta yi likimo akan gado tana tunanin angonta, yau tana jin sansa na ƙara shigarta, gashi ta ga yayi wani bala'in kyau fiye da kullum, sha'awarsa ta ringa ji. Ga wani sanyi da take ji yau saboda waida ta fara canzawa, sanyin yau ya fi na kullum. Tana cikin tunanin ta ji shigowarsa yana mata sallama, ta tashi zaune tana amsa masa, ya zauna akan gadon yana faɗin wash. Da sauri ta ce masa sannu da dawowa, ya na ji kana kiran wash ko gajiya ce? Ta faɗa tana kashe murya da kallonsa ido cikin ido. Yayi murmushi ya ce wallahi kam da gajiyar ma, amma kuma kaina ma yana ɗan min ciwo. Ta ce masa sanni yaya, amma da ka je ka nemo magani. Ya ce bar shi kawai dai, da na yi bacci zai bar ni, gajiyar ce ta kawo ciwon kan ai. Ya janyo ledar kajin da ya dire mata ɗazun ya ga bata taɓa ba. Ya baki ci ba? Ta ce da shi eh kai nake jira dama in ka dawo mu cin. Yayi mamaki lalle ashe kenan da bai dawo ba akwai daru. Tabbas Humaira akwai hangen nesa, wato ita muhibban nanan na jiran dawowarsa. Tabdijan ashe akwai kwarbai a gaba. Ya ce mata ki ci kayan ki kawai, ni kan ba zan iya ci ba. Ta ce ni ma ba zan ci ba, da safe na gasa mana mu ci kawai. Toilet ya shige ya ɗauro alwala ya fito ya ba da umarnin ita ma ya bata umarnin
Ita ma ta je ta ɗauro alwalar domin su yi nafilar da Annabi ya koyar ga sabbin ma'aurata. Ita kwa Humaira tun da Kamal ya fita ta sako akan gadon ta shige toilet ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar isha'i da ke kanta. Bata kwana da wata damuwar tafiyarsa ba saboda hakan shine daidai a gunta. Aiwa ta yi mamakin sa da wurwuri ta gan shi ya shigo mata kamar an jeho shi. Dariya ma ya bata, ta gaida shi tana murmushi har da ɗan zolayarsa. Ranka ya daɗe, sassafe haka maimakon ka bari sai rana ta yi ka fito, anya ma kuwa kayi wanka? Ya hararta da wasa yana faɗin, na kasa jure rashin ki mai humi, ko wankan ban iya tsayawa ba. Na ce mata ina zuwa ne kawai, don haka mu je toilet ki yi min wankan. Ta zaro ido, me? Ai hakin yi maka wanka na ga Hibba, saboda har yanzu a girkin ta kake, sai dare zan karɓe ka ba ruwana. Gaskiya ka koma ka je ka yi a can ko ita ta yi maka. Ya haɗa rai, wai me yasa kike min hakan? Bana son kina min gardama fa. Kin san ke ce a gaban kowa kuma komai naki na fi buƙata, dan haka a nan zan yi wanka na tunda ba za ki min ba, bari na je na yi kayana, kuma ki shirya an jima zan haɗa ku da Hibba saboda na yi muku nawa muhimman maganganun. Yana gama faɗin hakan ya shige toilet. Ta bi shi da kallo kawai tana girgiza kai tana murmushi. Ko da ya fito bai kula ta bai shige bedroom, dama akwai kayansa akwatinsa, ya ciri wani yadi ya saka. Falo ya ya kunna fim yana kallo abinsa, ita kuwa tana ban ɗaki tana wanka. Da ta fito bayan ta shiryo cikin wani material ta shige kicin domin ta ɗora masa abin da zai kai bakinsa, tunda akwai komai na buƙata a cikin kicin din. Ya tadda ta a cikin kicin din tana ƙoƙarin kunna gas. Ta baya rungume ta yana faɗin, me zaki ne haka kika bar ni a falo ni kaɗai? Ta ce, wai da zan ɗan dafa maka wani abun ne. Ya hau girgiza kai yana faɗin, ba zan bari ki wahala ba mai humi, ki bar shi, na gode da kulawa. Ita waccan da kika tirsasa na je gunta na kwana ai bata iya kulawa da cikin mijinta ba, tunda can na barta tana baccin asara. Dariya ta hau yi ƙasa ƙasa, maganarsa ce ta bata dariya, wai da ta tirsasa ya je, wato ma a ganinsa dole ta yi masa. Ya janyo ta jikinsa yana shinshinar turaren da ta sanya yana shafa cikinta yana faɗin, mu je ki ɗauko hijabi ki saka mu tafi shopping mu zaga gari. Ta girgiza kai ta ce, ba dai mu kaɗai ba, sai dai mu je gidan Hibban mu ɗauke ta mu tafi tare, saboda idan ta ji mun je ba za ta ji daɗi a ranta ba, kuma yin hakan ba adalci ba ne. Ya hau gyaɗa kai ya ce, haka ne, to mu je gidan nata, in so idan mun yi maganar da ku sai mu wuce ko? Ya faɗa yana kallon tsakiyar idanta. Ta ɗaga masa gira tana zuba masa murmushi. Ya ce mata, ina kike so mu je? Ta ce, to ni ina na san gurare, kawai dai mu je mu tambayi Hibban dan na san ta fi ni sanin ire-iren guraren nan. Ya ce da ita, ke dai komai ki ce Hibba. Ta ce, to ai da gaskiya ta ita ce idan gari a kaina, ni da nake daddawar daka. Yayi dariya yana faɗin, kin yi kyau baby na. Ya ja ta zuwa ɗaki ya ɗauko mata hijabi ya mika mata, ta karɓa ta saka suka fito don tafiya. A falo suka tarar da Hibban ta ci ado tana kallon wani series film. Tana jin dirin motarsa ta ji wani farin ciki ya shige ta saboda tana so ya zo ya yaba kwalliyar da ta yi, amma ganin ya shigo shi da Humaira sai ta haɗa rai tana kallon su kawai. Sau biyu Humairan ta yi mata sallama kana ta amsa mata da kyar. Suka zauna akan kujerun falon. Humairan ce ta fara gaida ta, ita kuma ta amsa a daƙile. Humaira bata ji daɗin irin tarbar da ta yi mata ba, amma bata nuna mata ko a fuska ba. Shi ko Kamal ya gani ya kuma ji ba daɗi amma bai ce uffan ba. Sai bayan mintuna ya gyara zama ya kalli kowannensu ya ce, abin da ya sa na haɗa ku a guri guda saboda na yi muku wata magana ne mai muhimmanci wacce idan kun ɗauka za ta amfane ku gaba ɗaya. Ya fara ta kan Humaira ya ce, ke Humaira kin fi Hibba shekaru kuma kin fi daɗewa da ni, sannan ke ce wacce na zaɓa a matsayin uwar gida, don haka ki riƙe matsayinki ki kuma riƙe ‘yar uwarki da amana, kada a ji kanku, sannan ki yi ƙoƙarin riƙe sirrin junanku, sannan ku kasance masu kyautata min saboda zama ne za mu yi na abadan, sannan na zaɓi in ringa kwana ɗaiɗai a gidan kowace, don haka idan da akwai mai abin cewa ina sauraron ta. Humaira ta ce, ban da abin cewa sai fatan alkhairi da zan mana baki ɗaya, Allah ya haɗa kanmu, kai kuma Allah ya baka ikon riƙe mu da amana da kuma kwatanta adalci a tsakaninmu. Ya ce da ita, amin, ke kuma Hibba kina da ta cewa? Fuskar ta a turɓina ta ce, babu. Ya gyaɗa kai kawai ya ce, idan ma akwai kika ɓoye babu ruwana, ke zaki ƙwari kanki, don haka ki tashi mu je zaga gari miyo shopping kuma ko. Ta sake yin kicin kicin da fuska ta ce, ba zan je ba, ku je ku kaɗai. Humaira ta kalle ta da sauri, bata ji daɗin hakan da ta yi ba, tabbas akwai wani abin a ranta kenan. Kamal jinjina kai yayi ya ce da ita, oke, ke tashi mu tafi kawai Humaira. Humaira ta miƙe ta fita tana mata sallama, amma Hibban ko kan zulba ta ce mata ba. Shi ma ya miƙe ya bi bayan matarsa, yana ji tana ce masa ya tsaya tana da magana, amma ko waigenta bai tsaya ba, ya fice da haushinta a ransa. Aiko sun zaga gari a motarsa, sun yo siyayya niki-niki na kayan amfani da kayan gwalam wanda Humaira ta yi ta ya siyo Hibban amma wani abin, amma ya ki ya ce ba zai siya ba, ashe ma tsoronta suke ji kenan ko aikensu ta yi. Ko ta gidanta bai koma ba sai dare ya je mata sallama domin gidan Humairan zai kwana. A farko wani shan kamshi ta hauyi masa da ta ga zai fita ya
Bar gidan sai ta saki rai ta hau masa ƙorafi. Ya dakatar ta da kakkausar murya, ya yi mata warning akan kada ta kawo masa tasgaro a zaman su. Idan ta ce za ta ringa ƙorafi akan duk abin da ta ga bai mata ba, to wallahi ita ce a ciki, domin abin da ya tsara shi za a yi ba nata ba. Haka ta kalle shi kawai ta bar shi ya fice ba tare da ta ƙara ce da shi komai ba, tunda ta ga ya ɗau zafi. A hakan zaman nasu ya ɗora, yakan yi kwana ɗaiɗai a kowane gida har zaman nasu ya fara nisa, kuma ba laifi yana kwatanta adalcin da Humairan take ɗora shi a kai. Tun tana masa ƙorafin ya fi daɗewa a gidan Humaira har ta haƙura ta zuba masa idanu. Akwai wata badakala da ta taɓa haɗa su da Humaira a wani taro da aka yi na ƙarawa abban Hibban girma da aka yi, aka haɗa fati, taro aka yi sosai na 'yan uwa da abokan arziki wanda aka shirya shi a wani babban hotel wanda daɗin Humaira ne ya kama gurin domin taya abokin nasa murna. Sosai Humaira ta ci kwalliya a wannan taro kamar wata zinariya ta dawo. Ita da Nana sit ɗinsu ɗaya, ita ma Nanar ta tsalo kwalliya tamkar matar wani gwamnan, gashi ta ƙara wani kyau kamar tsada, fata sai sheƙi take yi da yake tana da shigar jaririn ciki, shi yasa abin ba dama. Ita ko Hibban tana gurin ƙawayenta ana ta gulmar Humaira, ana bata munanan shawarwari akan zamantakewar su. Ƙawayenta ne biyu amanna da ita, da Lamsi da Bili manyan duniya. Ita Lamsi tuggu ta fi ɗora ta akai, ita kuwa Bili ita ke zuga ta akan yadda za ta ringa juya Humairan da canza wasu abubuwan na tafiyar nasu, tun daga kan yadda yake musu kwana ɗaya ɗayan sai kuma lokacin dawowar shi gidan nata. Mai bata ɗura ta adana a cikin ranta, ga wani haushin Humairan da ya ƙaru a ranta. Hango Humairan suka yi ta fita ta wata ƙofa tana waya, sai Kubila ta kisa mata idanu suka bi bayan Humairan. Ta gama wayar kenan za ta juyo ta dawo hall ɗin, suka yi kicibis da Hibban. Wani mari Hibba ta kaure ta da shi tana faɗin, "Ke ballagaza, baki da ido na zaki bangaje ni? Ko bakin ciki kike min na ina ɗauke da cikin twins? Dan ke juya ce baki haifa a gidan wani ba, anan ma baki samu ba, shine zaki nuna halin naku na dangin korarrun Misira." Bili ta sheke da dariya ta ce, "Kika sani ko bata warke makanta ba ne?" Ita kuwa Lamsu uwar yar Tugu cewa ta yi, "Kin san wanda suka warke makanta sun fi iya shege." Ita ku Humaira dafa gurin ta yi ta ce, "Muhibba, ni kika mara? Me ya zafi haka? Me na yi miki? Oh, wato baki ga abin da kika yi min ba kenan, baki ga ture nan da kika yi ba ko?" Cewar Hibba. Humaira ta ce, "Allah ya baki haƙuri, wallahi ban kula ba ne." Duk abin da suke Nana ta hange su, ta taho da sauri domin a yi ta da ita, saboda Nana ba ta da haƙuri ita ma. Amma kafin ta ƙaraso har su Hibban sun bar gurin. Sai gun Humairan ta ƙarasa ta riƙo ta tana ce mata, "Me ke faruwa? Na hango kamar waccan yarinyar ta kai hannunta fuskar ki." Humaira ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." "Kamar ya ba komai? Ban gane ba, gashi nan fuskar ki ta nuna. Humaira, kada fa ki zamo mai matacciyar zuciya, kada ki bari yarinya karama ta raina ki. Wallahi dukan ki ta yi kuma ba zan yarda ba, sai na rama miki a yau a gaban taron nan, ba ruwana da taron ubanta ake yi." Humaira ta riko hannayen Nana tana faɗin, "Nana, ki bar maganar dan Allah, wallahi mari na ta yi kawai wai dan na buge ta ban gani ba, kuma na ma ba ta haƙuri, maganar ta wuce, ni kan bana son tashin hankali, kada ma Kamal ya ji, kuma ke ma idan kika tada maganar daɗi ba zai ji daɗi ba tunda taro ake yi." Nana ta ce, "Ke ni kam karki dame ni da wani wani ba zai ji daɗi ba, ba ruwana, sai na faɗa Kamal ɗin ya ɗauki mataki akai, saboda me za ta mare ki? To ba zan yarda ba." Ta fice fu ta shige cikin taron, ta nemi guri ta zauna, ranta na mata zafi kawai. Sai bayan an tashi a taro Nana ta keɓe da Kamal ta zayyane masa komai har da abin da bata gani ba. Shi ma ya kubula sosai, ta kan ƙawayen nata ya fara bi Bili da Lamsi, ya cici musu mutunci, ya kuma ce su fita hanyar sha'anin gidansa, idan ba haka ba za su gane kuransu, domin a hannun hukuma zai miƙa su. Ita ko Hibban a gida ya same ta ya ringa zazzaga mata faɗansa da ɗaga murya, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ta kuli ita ma ta ce masa idan dai akan Humaira zai ringa mata rashin mutunci da kuma rashin adalci da kuma ɗaga mata murya, to yanzu ta fara duk abin da take yi ma kuwa. Ya ji zafin maganar ta yasa hannu ya wanke ta da mari har sai da bakinta ya fashe. Ta ringa kuka tana zage-zage. Kafin ya bar falon sai da ya zara belt ya ringa zabga mata har sai da ta yi ladaf. Ya tsaya akan ta ya nuna ta da hannu yana faɗin, "Ni ba abokin rainin ki bane, kuma in har kina son zama da ni to tabbas tilas ki bi Humaira sau da kafa, sannan ki zauna lafiya da ita, sannan bana son tarayya da ƙawayen banza, na gaya miki. Sannan idan kika kuskura kika bari maganar nan ta je gun su daɗi, to ki sani a hannu zaki kwashi kashinki, sannan babu ni babu ke."
Sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Love Antin SNS. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.